Labarin Jamila munafukar amarya. Kada ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna so dan Allah da ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar tamu kai tsaye. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, akwai wata unguwa wacce ake kira da garin Jar Ƙasa. Sai dai wannan unguwar tana da sunan ƙauye, amma kuma a zahiri birni ce. Wannan unguwar akwai gidaje masu kyau, sannan kuma akwai kyawawan 'yan mata a cikin wannan unguwa. Da akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Nura. Nura ya kasance yana da wata matar shi guda ɗaya, wato Salma. Salma ta kasance kyakkyawar mace ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sannan Nura kaf daɗewar da ya yi tare da wannan matar tashi wato Salma, Allah bai azurta shi da ɗa ko ‘ya ko da guda ɗaya ba. Gashi kuma Nura kusan shekararsa 3 kenan da auren Salma, duk da kasancewa auren soyayya suka yi. Sannan Nura a zuciyarsa baya da burin ƙara wa Salma kishiya. Sai dai amma ba a nan gizo ya yi saƙar ba. Mahaifiyar Nura mace ce mai matuƙar son ta ga jikanta kafin Allah ya ɗauki ranta. Mahaifiyar Nura kullum cikin takura mai take kan cewa matarka fa juya ce, ya kamata a ce ka sake yin wani aure. Kai shikenan haka za ka rayu ka mutu baka da ɗan da zai ma addu'a kamar dai ni da mahaifinka. Kaga ai muna da 'ya'ya. Kullum haka mahaifiyar Nura take faɗa wa Nura. Sai dai amma Nura ba shi da burin ƙara wani aure saboda auren soyayya suka yi shi da matarsa. Mugun son matarsa yake, baya son abin da zai kuntata mata ko kuma ya bakanta mata rai. Kada ku manta da subscribe a wannan tasha tamu mai albarka. Nura a kwana a tashi wannan takurar da mahaifiyarsa take mai, hakan ya sa Nura ya ji cewa ya kamata a ce ya samu matarsa wato Salma akan cewa zai ƙara mata kishiya. Sai dai abin da baku sani ba shine Salma tana da matuƙar kishi. A lokacin da Nura ya zo ya tunkare ta da wannan magana, ta nuna ɓacin ranta, sannan kuma fushi da rashin jin daɗi ya bayyana ƙuru-ƙuru a cikin fuskarta. Amma ta nuna cewa babu komai, tunda har ba son ransa ba ne ba, tilasta mai iyayensa suka yi. Ganin ra'ayinsa ne ya je ya nemo wacce ya ga ya dace domin ya aura. Nura ba a san ransa ba ya zo ya tunkari mahaifiyarsa da cewa to yanzu ya yanke shawarar zai ƙara aure, amma kuma gaskiya shi zai zaɓo macen da zai aura da kansa. Mahaifiyarsa ta ce a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba, muna raye a cikin garin nan sannan kuma ka ce a aurenka na biyu kai za ka yanke wa kanka hukunci, to wallahi 'yar gidan Talatu za ka aura, wato Asama'u, saboda gaskiya mu mun yanke shawara ita za mu baka. Nura ba wani son da yake ba, amma saboda yana biyayya da maganar iyayensa, hakan ya sa ya yi amanna da cewa zai auri Asama'u. Hakan ya sa mahaifiyar Nura ta yi farin ciki sannan ta ji daɗi, domin tana burin ta ga jikanta yana yawo har ta ɗauke shi da mai wasa kafin mutuwarta. Kuma tana burin ɗanta ya samu zuri'a ko da bayan ransa za su na mai addu'a. Ta ji daɗi sosai, sannan gaba ɗaya ba a ja wani dogon lokaci ba. Gaba ɗaya ranar da aka sa sati ɗaya, sati ya zo aka yi shagalin biki. Salma ta nuna farin cikinta a fili, amma sai dai na ciki na ciki. Sai dai amma Asma'u maimakon a ce da ta shigo cikin wannan gida ta tsaya ta riƙe mutuncinta sannan ta yarda cewa eh Salma gaba take da ita, amma ba haka ta nuna ba. Sai baƙin halinta da ya bayyana ƙuru-ƙuru a cikin wannan gida na zaman aurensu. Bayan wasu 'yan watanni da yin auren Nura tare da Asma'u, iya bakin gwargwadonsa Nura yana kwatanta adalci sosai, amma kuma dole ya fi son Salma. Saboda irin son da yake wa Salma, duk duniya ba a taɓa halittar 'ya mace wacce Nura yake so fiye da Salma ba. Ya so Salma kamar me, har Allah ya sa ta zama matarsa. Amma ita kuma Asma'u wannan soyayya da yake nuna wa Salma ita take wa kishi. Ita Asma'u komai aka yi ba a yi mata adalci ba. Komai Nura zai so guda biyu zai so, amma gani take kamar na wancan ya fi daɗi ko kuma na wancan ya fi yawa. Komai ita cikin bala'i ba a yi mata adalci ba, ita ce faɗa ta can, ita ce faɗa ta nan, ita ce kai ƙara gurin mahaifiyarsa. Shi kuma Nura abin yana mai ciwo. Tun da yake da Salma ba ta taɓa zuwa ta kai wa mahaifiyarsa ƙara ba, amma ya za a yi wannan daga shigowarta shekara ɗaya amma ta fara kai ƙorafi gurin mahaifiyarsa. Gashi kuma abin da ake so ta zo ta kawo ci gaban bata kawo ba, ita ma gashi har yanzu ko cikin bata da shi bata ma haihu ba. Nura abin ya fara damunsa fa, sannan ya fito ya warware mata ya faɗa mata cewa ni fa wannan auren fa ba a san raina na yi shi ba. Ya za ki zo cikin gida ki tada mana hankali, me ya bana miki? Duk wani abin adalci ina miki, amma dan Allah dan Annabi ki ƙyale mu mu zaman auren mu da ni da ke da kuma Salma uwar gidana.
Dan Allah dan Annabi ki daina yawan yi mana munafurci ko leƙe ko wani wannan. Har leƙe tana yi idan suna hira. Ta je ta kasa kunne ta ji duk abin da suke tattaunawa. Kai, Asama'u ta zuba munafurci a cikin wannan gidan. Ita kuma Salma mutuniyar kirki ce, tana matuƙar son zaman lafiya. Saboda haka duk abin da Nura ya siyo a cikin kasanta sai ta ɗiba sannan ta ƙarawa wannan kishiya tata, wato Asama'u. Asama'u ne sunanta fa tun farko. Asama'u dole sai ta ƙara a cikin rabonta, ta ɗebo wani sashe na rabonta sannan ta ƙara wa Asama'u kishiyarta. Kai, Salma mutuniyar kirki ce, kuma fa ita ce uwar gida. Gashi ita kuma Salma haƙurinta kullum cikin faɗa Ubangiji take kukanta, ashe Allah zai share mata hawayenta. A kwana a tashi Salma ta sa kamu da ciki juna biyu. Nura da ya kai Salma asibiti da aka faɗa mai cewa matar shi tana da juna biyu, ya yi farin ciki sosai kuma ya ji daɗi. Bayan wasu 'yan lokuta gashi ta zo ta haihu. Aka yi shagali, aka yi murna, aka yi farin ciki. Sannan mutane suka fara tseko kan cewa ita wannan da ake so ta zo ta kawo ci gaba, ashe ba ita ce za ta kawo ci gaban ba, rabon ba a gurin ta yake ba, a gurin uwar gidan yake. Ita kuma a wannan lokaci Asama'u kishi da baƙin ciki ya ƙara shiga cikin zuciyarta, ta ji kamar ta kashe kanta. Kullum cikin kuka take da ɓacin rai. Ita kuma Salma kullum gaya mata cewa take ta yi haƙuri. Wannan ɗan da ta haifa ba wai ɗanta ba ne ita kaɗai, ita ma ɗanta ne. Saboda haka ko da a ce wannan yaro ya girma, yanda zai mata biyayya, haka ita ma zai mata biyayya. Kai, Salma fa mutuniyar kirki ce. Asama'u da ta ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ta ajiye makaman yaƙi, ta dawo yi wa uwar gida biyayya sau da ƙafa. Sannan take tambayar uwar gida wai meye sirrin ne? Ta ce mata wallahi kawai rabo ne da arziki da haihuwa duk nufi ne na Ubangiji. Idan har kika bar wa Allah lamarinki, to tabbas Allah yana sane da ke. Asama'u ta anshi shawarar a gurin uwar gida. Kullum tana faɗa wa ita ma Allah kukanta. A kwana a tashi ita ma sai ta kamu da juna biyu. Aka je aka yi test aka tabbatar da cewa tabbas tana da ciki kuma sannan cikin ‘ya mace ne. Bayan wasu ‘yan watanni ita ma ta haihu, aka yi shagali sosai, aka yi farin ciki, aka yi raha. Daga nan zaman hankali da kuma kwanciyar hankali ya dawwama a gidan Nura. Ƙarshen labari kenan. Wannan labari ne mai kyau saboda darasi ga rayuwa. Mutane su daina ɗaukar kishi ko kuma baƙin ciki a rayuwarsu. Don Allah kada ku manta da subscribing. Maryam ta ga hotonta a cikin wani kifi, inda a bayan hoton aka rubuta cewa ta je gindin wata tsohuwar bishiyar kuka, sannan ta haka ƙaton rami za ta ga wata akwati sannan ta ɗauko. A cikin wannan akwatin za ta ga abin mamaki. Ku biyo mu domin samun cikakken labarin Maryam. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye inda ake kira da garin Tudu. A cikin wannan gari akwai wata baiwar Allah wacce ake kira da Maryam. Maryam ta kasance ita kaɗai ce a gurin mahaifiyarta. Tun bayan wani accident da mahaifinta ya yi yayin zuwansa birni neman kuɗi, sai kawai gawarsa aka kawo musu zuwa gida. Sannan aka ba su saƙon cewa mahaifinta ya rasu, wato Malam Musa. A lokacin Maryam bata wuce shekara 9 ba, sai dai amma mahaifiyar Maryam ta yi kuka sosai, wacce ake kira da Na'ima. Ta yi kuka sosai saboda shi kaɗai ne gatansu a cikin wannan rayuwa. Mahaifiyar Maryam kuma, wato Na'ima, bata gaza ba, haka ta ɗauki ƙaddara. Ta ci gaba da ciyar da Maryam sannan tana ba ta kulawa, babu dare babu rana. Ko da yaushe burinta shine ta ga cewa ta faranta wa 'yar nan tata rai, wato Maryam, saboda ita kaɗai ce 'ya a gurinta. A kwana a tashi mahaifiyar Maryam, wato Na'ima, ƙarfinta ya ƙare, gashi kuma Maryam ta girma, ta kawo munzalin aure. Sai dai amma talauci yana damunsu sosai, sannan kuma a cikin wannan gari idan har 'ya mace ba daga gidan masu kuɗi ta fito ba, to gaskiya tana wuyar auruwa a gurin samarin da ke cikin wannan ƙauye. Daga nan ne fa lamari ya juya. Yanzu Maryam ita ta dawo tana kula da mahaifiyarta. Maryam ce take fita ta yi aiki kamar yadda namiji zai yi aiki, sannan ta nemo kuɗi ta kawo zuwa gida domin a samu a sarrafa wani abincin da za a ci, su dai ci su rayu, kada dai su mutu. Kowa ya yi watsi da lamarinsu, ba a tunanin cewa Maryam marainiya ce. Haka Maryam take faɗi tashi. Maryam abin ya dame ta. Kullum tana sallah, tana addu'a, tana kai wa Ubangiji kukanta kan.
Kan cewa Allah ya kawo mata mafita a wannan rayuwa. Maryam bata gaza da mahaifiyarta ba, kullum tana ciyar da ita. Wata rana Maryam a cikin gidan da take yi wa aikatau, sai suka biya ta kuɗin aikinta har ma suka ƙara mata. Maryam ta ji daɗi sosai, sannan ta yanke shawarar cewa za ta je kasuwa ta siyo nama ko kuma kifi domin kawai su zo su ƙara a cikin wannan girki nasu su ci. Maryam ta shirya tsaf sannan ta je kasuwa. Tana zuwa kasuwa sai ta ga wani kifi ya burge ta. Sai ta yanke shawarar cewa tabbas idan har ta siyo wannan kifin ta yi masa farfesu, to mahaifiyarta za ta ji daɗi. Maryam aka yi cinikin wannan kifin, duk da kifin ya yi tsada amma haka Maryam ta zara kuɗi ta siya. Ta taho da wannan kifin gida. Mahaifiyarta da ta ga cewa yau daɗi za su ci a cikin wannan gidan ta yi farin ciki sosai. A lokacin da Maryam ta ɗauko wuƙa tana ƙoƙarin gyara wannan kifi, tana yanka cikin wannan kifi kawai sai ta ga wani hoto. Da ta ɗauko hoton sai ta ga hotonta ne, abin ya ba ta mamaki sosai. Har ya sa ta ji tsoro, ita ma mahaifiyarta ta ji haka. Suna juyawa bayan wannan hoton sai suka ga wani rubutu an ce duk wanda ya ci nasarar tsintar wannan rubutun to tabbas ya haɗu da alkhairi. A cikin wannan rubutun an rubuta cewa akwai wata tsohuwar bishiyar kuka wacce take bayan gari. Mutane da dama suna cewa wannan bishiyar kukan akwai aljanu, saboda haka ba kowa ne yake zuwa gunta ba. To idan har mutum ya je ya haƙa ƙasan wannan bishiyar kukar, to tabbas zai ga wata akwati, idan ya ɗauko zai sha mamaki. Maryam da ta ji haka sai suka yanke shawara ita da mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ce kada ta je, Maryam ta ce ita kuma za ta je, saboda haka tana neman umarnin mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ce to shikenan ki je, Allah kiyaye. Maryam ta ɗauki kayan aiki wato da wuƙa da kuma wani ɗan gatari, sannan ta tafi zuwa bayan gari wajejen bayan mangariba. Gari ya fara duhu. Ta ringa haƙa, ta ringa haƙa, can sai ta ga wannan akwatin. Maryam ta ɗauko wannan akwatin amma kuma bata buɗe ba sai da ta zo gida gaban mahaifiyarta. Maryam tana zuwa ta buɗe wannan akwatin sai ta ga tarin kuɗaɗe da kuma zinarika. Mahaifiyarta ta ji daɗi sosai har suka yanke shawarar za su je gidan sarki. Maryam ta ce a'a, idan har muka je gidan sarki to tabbas sarki zai ce nasa ne. Kin ga kuma wannan kuɗin babu wani wanda ya san da shi, kifi ne daga cikin ruwa aka kamo sannan aka ga wannan hoton a cikin shi. Daga nan ne fa suka yanke shawarar amfani da wannan kuɗin. Sai suka ɗauki wani kaso kaɗan daga cikin wannan zinarikan suka je kasuwa can suka siyar. Suka ga an ba su maƙudan kuɗaɗe inda suka dawo gida suka zama attajiran masu kuɗi. Maryam ta samu ita ma ta auri wani ɗan gidan sarki. Daga nan ne fa ci gaba da kuma farin ciki da kwanciyar hankali ya shigo cikin ahalinsu. Mahaifiyar Maryam ta zama kamar ba tsohuwa ba saboda tsabar jin daɗi. Saboda sun zama masu kuɗin da kaf garin babu wanda ya kai su kuɗi, har sarkin ma bai kai su kuɗi ba, gashi kuma Maryam tana auren ɗan sarki. Ƙarshen tatsuniyar Maryam da kuma mahaifiyarta Na'ima.